Dai ba zan shiga sosai ba. Cewa za ka ga cewa a da ko mu da a baya mun san lokacin da wuya ka ga ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya makale maka hannu, da wuya, da wuya, very difficult. Kuma har yanzu wanda suke ɗariƙar Tijjaniya sosai na gasken, ba wanda suka shiga faira ba, ba ka ga ya makale maka hannu ba. Lokacin ma da makale hannu ya zo, za ga cewa har yaƙi ya kai a garin nan, ƙabalu da sadalu. Ko mutum a gan shi yana ƙabalu ma za a yi ta mamaki. Ni na san muna yara ko wani mutum a layin mutum wajen ƙarshe yana sallah sai mu ta mamaki shi yana haka. Don ka bi shi kansa wannan menene tushenta, ita ma tana da alaƙa da wancan aikin na wannan ɗan leƙen asiri na Birtaniya, wanda yake ɓata wahabiyanci, sannan kuma su kuma daga cikin wahabiyancin suka ɗosano abin. So saboda haka yana daga cikin ita wannan makircin da suka yi shine shigar da wasu abubuwa cikin addini, kuma ya kasance sun karfafe cewa wani abin ma da yake ma ba wannan ne ba, to ana ganin cewa ma ba musulunci ba ne. Za su abubuwa ga su karara sun fi komai haske, amma sai ka ga cewa a'a, ai ga abin da yake, ga abin da yake, ga abin da yake. Daga ciki kuma a cikin wajen dagula aƙida har da kuma ciccire-ciccire a cikin littattafan musulunci. Za ga ana da littafi, amma sai ga cewa wasu abubuwan da ba su yi wa wasu daidai ba, ba su yi ma kafircin duniya da yahudancin duniya daidai ba. So da malaman da suka dora a kai sai kasance sai a dinga cirewa, sai ka ɗauko littafi gashi gashi, wannan littafin ne amma sai an cire. Wannan misalai suna nan da musamman abin da ya shafi Ahlul Bait alaihi salam. Za ga cewa kamar misali inda aka ambaci kama a imma daga ɓangaren littattafan sunni, sai ga an je an cire. Wani malami ya magana akan matsayin Imam Ali, sai ga ana ciccire wasu abubuwan da sauransu. Daga dai littafi ɗaya an gayyara shi, an mai da shi wani abu daban. Sannan a ƙarƙashin wannan ɗin dai za ga cewa abu ko da ke bari na sa shi ba Allah ko shi abu na biyu ya kasance bayan shi ita kanta da shi kansa Alkur'ani ba su ƙyale shi ba. Yana daga cikin abin da makircin kafircin duniya shine dira akan Alkur'ani. Mafi sauƙi da ake shine a yada tsakanin musulmi cewa kamar misali 'yan Shi'a suna da Kur'anin su daban, wanda Alkur'anin da Allah subhanahu wataala ya masa tambari, wai masa tambarin da cewa babu wani barna da za ta zo ta gabansa ko ta bayansa. Sannan kuma ya ba da tambarin cewa lalle ina na hannun nazzalna zikra wa inna lahu lahafiz, cewa mu ne muka saukar da wannan ambatan, sannan kuma mu za mu kare shi. Amma sai kasance akwai wannan aƙida cewa wani yana kallama wani bai da Alkur'ani ba. Ba wannan ne ma mafi muni ba, sai mutum yana karanta tafsirat na malaman sunni, za ga cewa akwai abubuwan da suke cewa ruwaya wannan Isra'iliyat, akwai ruwayoyi na Isra'iliya suna nan har yanzu a cikin tafsir. Ka duba Jalalaini suna nan duk fal a ciki, ana karanta su kuma a zaure, ana karanta su a zauren karatu, suka zaurukan mu na karatu. Za ga babu abin da yake cikin wannan irin ruwayoyin sai cin mutuncin manzannin Allah subhanahu wataala. Za ga akwai ruwayoyi mafi yawa akan Annabi Musa alaihi salam na cin mutunci da yawa ga sunan a ciki. Za ka ta gani akwai ruwayoyi akan wannan manzan duk ga sunan suna cikin tafsirat ɗinmu haka na. Shi yasa ko lokacin da Imam Khomeini Qudus Sirru ya yanke ma Salman Rushdie hukuncin kisa akan abin da ya wannan Satanic Verses, wannan littafin da ya ayoyin shaidan. Imam abin da adalcin da Imam ya masa, ya ce masa ya yanke masa hukuncin kisa ne akan abubuwan da ya faɗa waɗanda suke ba sa cikin littafan musulunci. Amma mafi yawan abin da Salman Rushdie ya faɗa a cikin littafan musulunci ya zo, suna nan a cikin littafan musulunci, ko da tafsira ɗinmu, ko littafan tarihi, ko littafan hadisai. Wannan yake har yanzu ana nan suna nan, ka ji hadisi kamar daga Bible. Bible ɗin ma ba wai Testament na can baya ba, a'a, na baya na irin sabo sabo. Sai a ce ma kuma wai karatun addini ne wannan. Ya saba ma hankali balle shari'a. Dama mu a wurin mu shari'a daidai da hankali take. To yana cikin abin da makircin da suka yi sun dasa wannan, kuma da yawa daga cikin abubuwan wasu sun yarda har yanzu wannan abubuwan haka suke. Haka nan a cikin hadisai sun yi, haka nan a cikin sira haka nan sun yi. Sai a kirkiro mutum babu shi ma a tarihi, ba a taɓa yin sa ba ma, sai a ce wannan sahabi ne, a ce yayi kaza yayi kaza. Suna nan da yawa, akwai littattafai da aka yi ma na tsame irin wa'annan wanda ba a yi su ba.
Akwai wani babban sahabi ma bana son na faɗa, akwai challenges akan wane ne babba a yanda tarihi ya ba da, amma kaga malamai sun challenge cewa ba a ma yi shi ba a tarihi. To akwai irin wannan makircin da suka yi akan Alkur'ani shi kansa, wanda ya kasance an iya saka wa'annan abubuwan a ciki. Sannan makircin da suka yi kuma na uku, wanda yake shi ma yana da alaƙa da kwana, shine raba al'ummar musulmi da Alkur'ani mai tsarki ta kowane fuska. An ce an yi taɓa wani zama, sai wani yake tashi a cikin sai yake cewa ba za mu yi nasara akan al'ummar musulmi sai mun raba su da Alkur'ani. Muddin ba mu raba su da Alkur'ani ba, to ba za mu yi nasara da su ba. Sai aka ce sai wani ya tashi ya ɗauko Alkur'ani ya yayyaga a wurin, sai ya ce shikenan, ya ce ai, ya ce baka da hankali, ai ba shi ake nufi ba. Abin da muke nufi ba su suna karanta Alkur'ani amma iyakacin baki ne kawai. Suna karanta Alkur'ani amma babu aikata shi. Alkur'anin ya yi dama, ya yi gabas, su kuma sun yi yamma, sun yi hagu. Wannan kuma shine akwai hanyoyi da dama. Na farko, hatta ma shi karanta Alkur'ani din an raunata, an mai da shi ya zama maimakon karantawa domin a aiki, domin a ɗauki darasi da ke ciki, a ɗauki abin da yake umarni a aikata, sannan kuma a ɗauki abin da yake hani a hani da shi, sai kasance Alkur'ani ya zama ado. A karanta shi domin a yi wannan, me ake kiran shi ne, musabaka Alkur'ani, domin mutum ya burge ce yana ya iya karatun Alkur'ani, ko kuma domin business. Ya karanta, ya haddace Alkur'ani, ya iya karantawa, a buɗe masa masallaci. Wanda shine abin da ya jawo ya kasance mafi yawa yanzu, kamar misali, sallar Juma'a ta rasa darajarta tsakanin al'umma. Kuma idi ma ya ɗauko hanya, tunda duk mafi yawan masallatan Juma'a su ma yanzu idi ake. Da dai a Zaria muka san wannan. Wani lokaci da na ɗan zama a Zaria, shine za ka ga cewa masallatan Juma'a sun yawa, har sahu yana haɗewa. Akwai wani ɗan uwa ya je zai sallah a wani masallaci a nan wurin Tudun Wada Zaria ɗin nan. Ana ruku'u, shi ashe limamin da yake bi daban da wanda suka yi ruku'u daban, ya buga ruku'u. Saboda kawai ya nuna ma irin kusancin da masallatan suke da shi. Ko kuma wani ƙariya ta taɓa faruwa, aka samu matsala tsakanin na'ibin limami da limami. To ɗan ɓangaren na'ibin sai wani ya ce, "Je bari na ba da garejin gidana, ka zo ka dinga juma'a." Ya je buɗe na'ibi, na'ibi huɗubarsa ta farko sai fara magana, liman wane da yana in an kawo kujera hajji ya danne ya bai iyalansa da 'ya'yan da 'yan uwan matarsa da makamantan wani, yanzu namu saƙon zai zo kai tsaye ne. Ka gani? To kaga kenan wannan yana cikin wato makirci da ya kasance shi kansa Alkur'anin an da karatun addinin ana yin sa, sai suka tabbata ana yin sa ne domin business, domin kasuwanci, domin mutum ya samu hanyar samun abubuwan rayuwa. Sannan yana daga cikin mafi munin abin da su kafircin duniya, makircin da da Nijar. In ka je Nijar za ka ga musu nan farko farkon nan yawanci, in dai ba wayanda saboda irin tasirin zaman 'yan Faransa a ƙasar suka canza musu, amma al'adar su ta ainihin ta dace da al'adar arewacin Najeriya ne. To keta sai aka keta aka ce yanzu su suna wata ƙasa Nijar, mu kuma muna wata ƙasa Najeriya. Sai aka haɗa mu kuma wanda su kuma al'adar mu ta sha bambam. Ko ba komai, kafin ku settling wannan bambancin al'adar, duniya ta riga ta yi gaba, wanda har yanzu ba mu settling ɗin wannan ba. Da mun wuce wurin, da wa Allah yanzu muna karatun boko ne da yare guda ɗaya, wanda zai mana sauƙin gane karatuttuka. So yana daga cikin farko raba kan musulmi ta nan, sai kuma raba kan musulmi ta ɓangaren aƙida. Dama mun san cewa akwai wannan bambancin tun daga baya. Muka ɗauki wannan manzan, akwai bambanci cewa akwai sunna, akwai shi'a, amma dai za ka ga cewa shi raban ba wai yadda ya kamata ya zamo yadda ake yi yanzu ba. Domin shi raban yana kamar ya kamata ya taƙaita ɓangaren fahimta ne, kowa ya yi nashi, sannan kuma da bai kowa uzuri a inda za a iya haɗuwa, a inda ba za a haɗu ba a yi wa juna uzuri. Amma sai kasance an fitar da shi ya zama gaba, ya zama yaƙi, ya zama kafirta juna da sauransu da sauransu da sauransu. Wannan kuma da ka samu wata haɗuwa al'umma, ko da ma sun haɗu suna addinin, sun fahimci abu ɗaya, sai dai an shigo a yadda cikin makircin an daɗa sa. Kamar misali Izala za mu ɗauka. Za ka so sun zo ana abu ɗaya, an kori ɗan Ɗan ɗariƙa daga musulunci, an kori ɗan shi'a daga musulunci. To a ciki ma kuma sai aka zo kuma aka ce to ai wannan shi ma ɗan Kaduna, wannan ɗan Jos ne. To kaga still makircin da yana da shigowa. To haka nan ka zo ka ɗauki, in ka ɗauki harka ma hakan nan makircin bai ban nan ba. Ga dai ana da jagora ɗaya ne, amma kuma damun ba zai zama al'umma ɗin ta kasance tana da fahimta akan komai ya zama ɗaya ɗaya ba, amma dai wannan kuma tushen muna kan abu ɗaya ne, tunda muna da jagora ɗaya, muna da mazhaba ɗaya da makamantan wannan, amma wanda ma ba zaɓen yake ba, amma dai yana da jagora ɗaya, yana da hadafi guda ɗaya. Amma sai kasance shi ma ɗin akwai wani makirci a ciki, saboda dai shi wancan makircin na cewa divide and rule. Idan dai kuna son mutane ku shugabance su, ku gutsara su gida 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 gida, to sai ku yi nasara a kansu. So wannan insha Allah ba zan dogon magana akan mu rabuwa tsakanin mu ba, Allah zan yi magana da alaƙa farko kenan. Kowa ya yarda cewa wilaya ta Allah subhanahu wa ta'ala ne. Wannan duk musulmi sun yarda. Da aka sako daga nan kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya delegating wilaya din nasa zuwa ga manzanni. Sai delegating, sai ya saukar da wilayan tashi zuwa ga manzanni. To dole sai wilaya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wilaya ga manzanni. Wannan kuma duka musulmi su ma sun yarda da shi. To daga manzanni fa sai a imma. To a nan ne muka rabu da mu da ɗaya da sunni. To amma mai da cewa bayan daga Allah subhanahu wa ta'ala, manzon, sai kuma wilaya a imma alaihi salam. To daga a'imma fa, daga ƙarshe, tun da na ƙarshe sahibul asr zaman ya gaiba, to waye kuma zai jagoranci al'umma? To a nan shi a ma sai ta rabu kuma. Wasu na ganin cewa ai malamai kada ma su shiga harkar siyasa, wannan su je su ta karatu da makamantan wannan. Wannan ba na son dogon magana, sun su malam Zabiri ne za su dogon magana ta. To amma yana cikin makircin da cewa har yanzu akwai ayatul layi da yawa wanda suke kallon imam ba daidai ba saboda ya shiga siyasa. Har ma nake ba da labari, wani labari da ake cewa kamar sai sun kai ziyara a Iraki ga wani siyasa. Za ku shiga ta siyasa kaza kaza. Sai da bai ce masa komai ba. An gama komai, an gama komai, ya karrama su tafi, sai da aka za a tafi, sai su malam suke ce masa, kana ganin wannan daular da kake ciki, in ba don juyin Imam Khomeini ba, da yanzu kila in ma baka cikin daular, to da dai in ba baka koye kai, ana kokoye ka ne saboda harin mahara, to da baka cikin wannan daular. Sai malam ya sai su malam suka ba shi wannan karatun, aka yi sallama kawai. To kaga har yanzu akwai masu jayayya da ita ce cewa malamai su zama su ne jagorori. To sai wannan kamar na ga da yake na to za mu yadda ake amfani da ƙarfi wajen tursasa al'ummar musulmi na Palestine. Za mu ga yadda ake ruguza gidajensu, yadda ake karkashe su, yadda ake hana su ibada, sai yadda aka ga dama za a yi da su. Ko ba komai, wannan dai sanannen abu ne gare mu, musamman matsayin Kudus ga al'ummar musulmi, shi yasa suka zaɓi wannan wurin domin aiwatar da wannan ta'addanci. Sannan wannan kenan. Sannan na biyu shine ƙirƙiro ƙungiyoyin ta'addanci da sunan musulunci, kuma suna kashe musulmi. So da haka suna girban riba biyu a nan wurin. Na farko dai suna kashe musulmi da sunan ƙungiyoyin ta'addanci kamar irin su ISIS ɗin nan, su Al-Qaida da ake da su, irin su Boko Haram da sauransu sauransu. Wanda suke suna girban riba ta farko shine suna kashe musulmi. Sannan riba ta biyu, saboda su population a wurin Yahuda yana da mahimmanci sosan gaske, shi yasa ma idan Bayahude ya kashe Bayahude ba sa yanke masa hukuncin kisa, saboda suna ganin asara biyu ne, ya kashe ɗaya, shi ma an zo an kashe shi. Sakamakon wannan Amir ɗin da ya taɓa kashe Prime Minister Isra'ila, kaga shi ma ai kawai tsaure shi suka da wata, saboda ganin ka a asara biyu, da wahala sun yanke wa Bayahude ɗan uwansu a hukuncin kisa. Saboda haka suna cin riba ta kashe musulmi, sannan kuma suna cin riba ta shafa ma musulunci bakin fenti. An yi amfani da musulmi, sannan kuma an kashe musulmi, kuma an ce musulmi ne yake yi. Wannan mun ga misalai da yawa ga sunan da irin abubuwan da kamar shi wannan yayi yaƙin na Afghanistan, Osama bin Laden, yadda aka yi amfani da shi da kuma yadda ake amfani da su kamar mu abin da muke fuskanta yanzu na Boko Haram da makamantan wannan. Kowa yana kallon cewa musulmi ne, amma kuma musulunci abin yake komawa gare shi na cutarwa. Sannan Ya ja hankalin mutane da yawa cewa da yawa suna ganin kai ai kamar wani abu ne na kirki, ai musulmi ne suka yi sun burge. Dan ne na san sannan a shekarar sannan ina aiki a banki, lokacin da aka mutane ana ta zuwa ana kallo ana ta murna ana ta murna cewa lallai musulmi sun kai mummunan hari ga Amerika, sun musu asara da yawa. Amma kaga bayan nan, ga wanda za su iya tuna, akwai hira da aka yi da su Malam Hafizahullah a wani gidan talabishin na a Kaduna, wanda su malam suka warware komai, kamar yadda maganar Saddam a can baya ta ma ta jawo har a cikin yan uwa ma an ne ganin Saddam kamar wani gwarzo ne, musulunci yake kaza kaza, sai da sai suka zo suka warware magana. Hakan nan shi ma September 11, a wannan hirar wanda sai suka nuna cewa tun a lokacin ba daɗe ba, na san saboda tasirin da hirar ta ga al'umma gaba ɗaya, gidan tibin an ta kira suna ta maimaitawa, suna ta maimaita sa wannan program ɗin. Wanda daga cikin abubuwan da su Malam Hafizahullah suka ambata shine cewa a cikin bayanan da suke cewa Amerika ne ta kai wa kanta hari, domin damar ta yi ta amfani da wannan damar ta kai hari Afghanistan da sauran ƙasashen musulmi. A cikin abin da su malam suka ambata, suka ce a lokacin akwai wani channel, wani shianews.com something ne, ban iya tuno shi ba, har sai sun ma hasko a gidan TV ne, aka hasko laptop ɗin sai aka haska labarin cewa a ranar da abin zai faru akwai Yahudawa sun kai wajen 6,000 suna aiki a wannan wuraren, amma ba su je aiki ba. Kaga dole ne alamar tambaya ne, sun san da magana, waye ba su shawara, shin kawai wani bisa haɗari ne haka ya faru? Zai wahala. Sannan a cikin abin da su Malam Hafizahullah suka ambata shine cewa an ce an ga Yahudawa suna ɗaukan hotuna a lokacin da wurin yake cin wuta, suna ta dariya, suna ta murna, suna ɗaukan hotuna. Me ya kawo wannan? Sannan a baya-bayan nan wasu binciken da aka yi za ga cewa shi da ake magana jirgi ne ya je da ke shi. A bisa abin da yake shi a injiniyarin, misali idan ana da gini zai rushe, yana tsaye haka, sai wani abu ya zo da ke shi haka, ya kamata a ce ya tafi haka, ko ba gaba ɗayansa ba ne, wani abu daga jiki da ya balle saboda dukan kai masa, amma sai a ga ginin kuma shi ƙasa yake. Wannan yana cewa abin da ya fasa ginin da ƙasa yake kenan. To da haka shi ma duk ko wani show ne. To da haka yana daga cikin sai suka yi amfani da wannan makircin. An kuma abin da zai baka mamaki shine 'yan mintuna ko 'yan awoyi kaɗan da yin abu, sai Bush ya ce Osama bin Laden. Kaga ta ya za a ce irin wannan abun shugaban ƙasa nan da nan 'yan daƙiƙoƙi ko 'yan mintuna ko 'yan awoyi har ya nuna wane? Kaga dama akwai a batsare a kai, wanda ya tabbatar cewa su suka yi wannan makircin, kuma da shi suka yi amfani suka shiga Afghanistan, suka yi abubuwan da suka yi. Da ƙarshe dai bayan sun gama da abin da ya faru, sun gama da amfani da Osama bin Laden, suka ce sun kashe shi da makamantan wannan. To yana daga cikin shi makircin su na amfani da ƙarfi. Sannan kuma muna ganin makircin su amfani da ƙarfi a ƙasar Lebanon. Muna ganin shi ma wannan aikace yake Isra'ila take kai hare-hare ta farko suka
Su kai sai dai zagi da makamantan wannan. Ni da ke na yi abokai da su sosai sosai, amma haka za ka ji. To me kake tunanin wannan idan ya koma ƙasar aka ce ga wani abu za a fada ga malaman nan, ai zai yi da. To akwai wannan makircin da suke yi na kasancewa amfani da gurɓatattun malamai. Hakan na wurare da yawa, da sunan wurare da yawa. In mutum ya ɗan yawo a duniya zai ga irin waɗannan mutanen. Ina kamar na ɗan gurguje amfani da ƙarfi ta yaƙi ko makamantan wannan da misalan. Sosai amfani wannan yana kasancewa kamar suna iya amfani akan ilimi. Akan ilimi musamman wanda ake kawo, za ka ga cewa dukkanin wani manhaja da ake akwai abin da kuma ake ƙoƙarin za a cusa. Kamar misali wanda suka karanta tarihin zuwan boko Kano, wacce makarantar Shahuci da nan kota aka fara ne
Suke zuwa ko kuma ana nuna wa bidiyo, kwanaki na ga wani ya sa bidiyon yan makarantar lokacin da rawani suke zuwa. Saboda sannan kakanninmu irin sun guji wannan saboda tunanin bature ko kuma bature ba abin yadda ba ne. To sai aka fito musu ta wani wurin. Sannan kuma sai kasance malamin Arabiya shine zai zama mugun malami a ciki.
Daga an yi abu, malamin Arabiya ne zai zana mutum, ya cuci mutum sosai sosai, ya zo kuma yana ce musu ƙala Allah ƙala Rasul. Amma ya ake cusa musu a ce irin masu wannan ba mugaye ne. So wannan ake suka faɗa. To amma alhamdulillah, mu daman da yake an haska mana dukkanin ilimi, wato ilimi yana da amfani, inda ilimi ne ya dogara da yadda aka yi amfani da shi. A hankali a hankali al'umma ake gane cewa ga ta ne za mu juya wannan makirci nasu zuwa abin da yake. Amma ainihin abin gaskiya ba wai domin ci gaban mu ba ne. Zuwan su daman, kamar yadda su malam suka sha faɗa cewa ba sun zo domin mu ba ne, sun zo daman farko su gurɓata addinin mu da al'adar mu da kuma satar dukiyar mu. Kuma mun ga wannan har yadda masu malam suka ce suka kira ƙasashe da sunayen ma abin da suke samu. Idan ana samun gold ne, a kira ta da alaƙa ta da gold da makamantan wa'annan. To abin da ya kasu kenan. Sannan ita kuma za a sha mai ne, da kuma kafin a samu mai a ɗebo masu jin ƙarfi su je su yi musu aiki, sai su ɗiba. Na taɓa zuwa Liverpool inda suke ajiye, in sun ɗebi bayi daga Lagos suke kai su a Liverpool, da yake ruwan yana zuwa har Liverpool ne. In ka je za ga sun buɗe wani gurin gidan tarihi ne, har za ga haɗa Kur'anai da tawada da allo irin wanda muke da shi na da, Kur'ani a gafaka da irin da suke da wannan kayan yaƙin takobi da makamantan wa'annan. Duk za a gani, za ga kuma an yi fada irin ta Bahaushe, an yi fada irin ta Yarabawa, ta Oba ɗin nan da sauransu. Sannan suna nuna bidiyo, kuma ba su koye ba, za su nuna bidiyo yadda ake cin mutuncin mutane, kaga yadda ake wahalar da mutanenmu. Har amma kafin ka shiga, shi wanda zai zagaya da ku zai ce to akwai amma disclaimer. A gane cikin shine cewa fa wannan abun da yake ce mana ba lallai ne ya zama gaskiya ba, haka ne tarihin ya kawo, mu dai babu ruwanmu, babu ruwanmu, kun gani dai ko menene, babu ruwanmu. Amma za ka gani ba sa ɓoyewa da cin mutunci da kuma cewa wannan da aka ci ku da yaƙi ne, aka ɗauko wannan, aka ɗauko wannan, aka ɗauko wannan. So da haka abin da yake kasu damun kenan, ba sun zo domin mu ne ba, domin ko ci gaban mu. To shi ma ilimin da wannan nasiha, kamar da muka sani da mu abin da muka sani, ilimi dukkanin tushensa daga Alkur'ani ne ko kuma hadisai. Wannan kuma ta tabbata, duk wani bincike-bincike da ake da manya-manyan wayanda suke masana kimiyya cewa a musulmai ne. Kuma har ma ranar da aka yi lacca ɗin nan ba Malam Ali bin magana ke kawo hadisin Imam Ali yake cewa ina so sai na fita muku da wuta daga cikin ruwa ko a lokacin maybe sai zama abun mamaki, amma yanzu ba duk ruwan da muke samu mafi yawa hydro ne, daga cikin ruwa ne. Ko dai ruwa kai tsaye kamar na hydro, ruwa ne yake gudu yake juya turbine ake samun wutar, ko kuma a ruwan ake tafasawa ya ba da tiriri, shi kuma tiririn ya juya turbine ya samar da wuta, duk dai ruwan ne. To kaga dukkanin mu abin da bai koyar mana ba daga gare mu yake. Amma nan yana iya ba da wani challenge na lissafi, ko akwai lambar da in ka za ka raba ta daga 1 har zuwa 10, duk za ka rabu babu ɗigo a jiki, ko ya ce cewa nan 2520 ko 2520, wanda kuma ka gwada za ka samu haka. Wannan duk daga a'imma samu wannan abubuwa. Iya ana son a yi motsa jiki da makamantan wannan, amma za a kai da level cewa an bi an ba shi mafi yawan ɓangaren rayuwa. Ya kasance mutum zai iya ɓata mafi yawan darensa ko gabaki ɗaya darensa yana kallo ne, ko a YouTube, ko yana kallon wata channel ne, ko kuma yana kallon, ko kuma ya je gidan kallo ne, ko makamantan wannan. Ba ina cewa duka babu kyau ne wannan ba, amma dai akwai shagaltarwa. Sai da sai an sako maka wani ɗan talla a cikin wani lokaci, ko tallan za a ga cewa sai da batsa a cikinsa. A cikin su ana son mutum da ya shayar da kansa wani abu haramun. An ce Imam Khomeini idan yana kallon labarai ko irin ɗan juya naka ana ɗan kirarin nan ɗan kiɗan nan kaɗan, kamar irin ɗan wanda sun alwala ya suke wani abu makamantan wannan, sai ya kashe volume ɗin su, saboda su ba sa ma san duk wannan irin lagau ɗin ko yaye. To akwai wannan, akwai, to bari na karkare da shi abin da nake son ce shine akwai kuma campaign wanda yake na haɗa mabiya da malamai, musamman a duniyar Shi'a. Wannan shine babban makircin da yanzu yake yawo a duniyar musulunci, musamman a duniyar Shi'a, cewa a su ga girman su, su suka hana su ci gaba, sun hana su more rayuwa da makamantan wannan. Kamar wancan abokin na lokaci yake cewa dan me ba za a ban mutum ya abin da ya ga dama ba? Na ce kai ka taɓa ganin a rayuwa da aka ban mutum ya ga abin da ya ga dama? Kai za na Ingila ba da ka ga dama kake? Ba akwai wannan. Kuma wannan abin ya tasiri a baya-bayan nan, za mu ga cewa sai da ta kai ga a Iran ana yaga hoton Imamu Khomeini.
Ana yaga hoton ƙayi, ana zage su. Kuma wasu daga cikin matasan nan da suke wannan abun, iyayensu ma shahidai ne, sun ba da rayuwarsu domin kafo wannan tsarin, amma masu kare tsarin kuma su ake zagi. Kuma kan mu manta, a Imam yana cikin wasiyar da Imam ya faɗa, ya ce a cikin wasiyar da nasu ya ba da 15 cewa ku girmama manya. Yana cikin na ga wasiyarsa ko ta 14 ne ko ta 15 da yawa matasa. Wannan yana cewa wasiya ce da kowa da kowa, ba matasa kadai ba. Sannan sai da ta kai a Iraki irin su sai Sistani ana zagin su, har ta kai ga sai ana biya wasu malaman Shi'a kariya. Kawai matasa za su ce yau gobe za mu zo za a rusa wannan Husainiyar, kuma dai ba ba da kariya ba to za a zo a rusa ta ba. Ta kai ga malaman Shi'a ayatollah ayatollah ana ba su kariya a gidajensu. Ta kai a Lebanon ma an samu irin wa'annan su ma wani sai zagi sai Hassan Nasrallah, wasu 'ya'yan shahidai, saboda propaganda kafircin duniya da makircin su. To wannan abin shi ma ya shigo har wannan kiran da ake ciki, muna ganin shi a aikace. Domin idan Malam Hafizahullah zai yi shekarun nan yana tarbiyyar al'umma, tarbiyyar bayan Allah na sama da shekara 40, a ce har yanzu babu na kirki da za a ga girmansa sai Malam Zakzaky kadai. Me kake nufi da Malam Zakzaky? Wanda kamar mutum yana zagin Malam Zakzaky ne. Su bai taɓa iya tarbiyya ba kenan, ko iyazu billahi. To wannan yana cikin yaƙin da aka ci mu yanzu sosai kenan a ciki. Kuma ya zama wajibi wakilai, dukkan mu nan mu wakilai ne a wannan matasa din, a nusashe cewa harkan nan ba rashin kunya ba ce. In rashin kunya ce wasu fi su iya rashin kunya. Harkan nan ba taurin kai ba ne, taurin kai ne wasu fi su da taurin kai. Domin ba tun da ake tauri da an yi mun ga mun samu labarin ne da aka yi. Mutum a gama dukansa ya suma yana tashi ya ce na Malam Aminu Kano, ya yanayin lafiyar Malam Aminu Kano, da an yi. To haka ba taurin kai ba ne, ba jiji da kai ba ne, wannan harkar neman yadda Allah subhanahu wa ta'ala ne. Kuma dole ne ya kasance mutum ya san cewa akwai wanda zai girmama. Kamar da Imam Khomeini ya ce, ƙarara ya ce cewa girmama manya da kuma tausayawa ƙanana. So da haka su fahimta cewa duk wani wanda zai zo ya ce ma wai komai furfura, furfura ga hadisan nan da yawa sun nuna matsayin mai furfura ɗin nan. Komai furfura mutum sai mai kaza kaza, gaskiya ba koyarwa sai da hadisin ba ce, gaskiya ba koyarwa. A je dai a nemo koyarwa inda ta fito. Kuma yana cikin makircin kafircin duniya. Domin sun fahimci cewa ƙarfin da aka sa mana ba zai tasiri ba. Ƙarfin da aka sa mana ba zai tasiri ba. A'a, yanzu sai dai a yi ruwan sanyi kafin su malam su fito ba su samu al'ummar yadda suka bar su ba. Sun same su sun tarwatse, sun same su babu mai girma, babu mai faɗa a ci a saurare shi. Mu da muke tukullin akwai wani kwanaki na ga gaskiyarsa kuma ya yi wani challenge ɗin kuma yana da gaskiya. Yace ku cika duniya da surutun ana gadir cewa manzon Allah bai bar duniya ba sai bai bar wasi ne da ya bar wasiyarsa, amma ku gashi na an ɗaura malamin ku, gashi nan kun rasa ba wanda mutum ɗaya da zai magana duk ku saurare shi. Dan Allah ba gaskiya ya faɗa ba? Gaskiya ya faɗa. Suna kan ma kai challenge ɗin sama ka ɓata lokacin ka ne kuma ka yaudari kanka ne. Mu da alhamdulillah ba mu ce gaba ɗayan mata, amma wannan saƙon ya isa cewa makirci ne, kuma makircin ya da su cewa haƙƙi ne na wakilai a ko'ina suke su fahimtar da al'umma, su fahimtar da al'umma. Tunda ba ma muna cewa matasa da abin su ya fi shafa, amma ma cewa wannan kiran neman yadda Allah subhanahu wataala ne, bai zo da cewa a ci mutuncin wani ba. Kuma hakan nan mazhabar da muke kai ma mafi yawan da muke ƙarshen wannan kiran ta zo da girmama. Insha Allah na san su Malam Rabi za su kara da yake akwai magana wulayatul faqih din a cikin, amma dai ni wannan shine ban sako da dai kuma ƙarshe nake ce mana cewa wasiyar da sai Rabi sallallahu suke cewa gudunmawa da kowane ɗan uwa zai ba da ya gyara kansa. To shine wannan saƙon da ya kamata mu ɗauka mu a matsayin wakilai, sannan kuma mu isar da saƙon ga waɗanda muke wakilta. Ni abin da nake jona shi sai da suka faɗa sun faɗi magana a dunkule a gyara kai, to ka jona shi kuma da wasiyar Imam kuma ga yadda za a gyara kai. Wani abubuwan guda 15 da Imam ya jero, idan mutum ya yi, insha Allah, masha Allah, komai ya samu. Allah ta'ala ya tabbatar da mu. Kamar yadda nace ba zai yi wa shi wannan maudu'in adalci ba saboda gaskiya ba lokaci.
Na kan kawo, na kan yi reference musu da sauransu.
Yadda suka yi suka kwaci Palestine. Abin da ke so kawo dai kawai irin shi ne na kwana-kwanan nan wanda akan faruwar shi, kuma ina ni har da ni da 'ya'yana mukan ɗan zauna idan aka yi ɗan wani abu, to sai mu zauna da su mu ta ba mu muhadara kan me suka fahimta a ciki, to me suka gani za su yi su magance waɗannan matsalolin da ake ciki da sauransu, especially ga su matasa namu na yanzu da muke ciki. Kuma gaskiya akwai abin da wani san da cewa kan wakilai da muke ciki za mu ansa abubuwa da dama da gaske gaske. Ban sani ba, akwai lokaci ya ɗan ja.
Masa ai su a cikin wasiyar da su malam suka yi wa sai da su haila suka ce su ci gaba da karatu ko? To su abin da suka faɗi suna ma wasiya ne cewa za su bar duniya ne su a lokacin suka yi tunani. To kuma sai wani ya zo ya ce ma wai saboda shi, saboda ana riƙe da malam ya bar karatu, wannan ya kamata hankali, ya kamata koyarwar malam Zakzaky. To saboda haka duk wanda ya kamata a ce mun fahimta duk abin da yake ba hadafin harka ba ne, harka tana nan yadda take, babu bacanci, tana nan yadda take, hadafinta yana nan, hadafinta yana nan. Saboda haka duk inda aka zo da wani abu ba daidai ba, wakilai su nuna mutane cewa ba daidai ne wannan, amma kuma kamfen ɗin sai ya ci gaba, kamfen ɗin sai an ta yi, domin makirci hana bacci ake yi, to mu ma dole sai mun hana kanmu bacci mun tunkare shi. Kuma maganar rikodin gaskiya ban sani ba ko an yi, kuma ni gaskiya ba takarda na rubuta ba, ban sani ban an yi insha Allah, ko ba yi ba masha Allah.